Wato wani yaƙi ne yake so ya ɓarke wanda gaskiya ba zai ma duniya kyau ba. Ƙasar India da ƙasar Pakistan na zargin juna akan cin mutuncin juna da ƙoƙarin kashe juna, kashe jama'an ƙasashen su biyu. A ranar Litinin ne aka wayi gari aka kai wani mummunan hari a birnin Delhi na ƙasar India, a wani yanki mai cike da jama'a da ake ce ma Red Fort a nan birnin Delhi, wanda aka kawo hari a wata mota aka kashe akalla mutane 14, kusan mutum 18 suna asibiti sun ji munanan raunuka, wanda al'amarin bai yi daɗi ba har shi ministan harkokin cikin gida na ƙasar India ya yi ƙoƙarin tabbatar da duk abubuwan da ya kamata. Ministan harkokin cikin gida na ƙasar India ya tabbatar da za a yi gagarumin bincike a kai. Shi kuma ministan harkokin wajen India, wato Jaishankar, ya ce za su tabbatar da duk wanda yake da hannu ko wata ƙasa da take da hannu a cikin wannan al'amarin sai ta ɗanɗana kuɗanta. To ba kowa suke hari ba, shine zargin ƙasar Pakistan. Su kuma ƙasar Pakistan, a ranar Talata washe garin na ƙasar India, aka wayi gari an kai mugun hari a birnin Islamabad, babban birnin ƙasar Pakistan, wanda aka kashe mutum 12, kuma wurin mutum 21 suna kwance a asibiti suna karɓar magani. Su ma ɗin ƙasar Pakistan ɗin, Prime Minister ƙasar Pakistan Shehbaz Sharif ya ce za su tabbatar da duk ƙasan da take da hannu a kai harin bom a birnin Islamabad sai ta ɗanɗana kuɗanta, kuma an ƙaddamar da gagarumin bincike a kai. Mutanen da ake zargi na ƙasar India mutane ne 'yan asalin ƙasar India wanda suke ciki, amma an ce akwai wani doctor ɗan yankin Kashmir ne, na nan Indian Administered Kashmir ake zargi. Sannan duk ƙasashen biyu maƙotansu sun musu jaje, amma ana ta kiraye-kiraye na kwantar da hankali da samun zaman lafiya. Ƙasar Pakistan zargin ƙasar Indiya take yi da ita ne ta kitsa kai mata hari. Ƙasar Indiya na zargin ƙasar Pakistan da ita ne ta kai mata hari. Kuma idan har wannan al'amarin ya tabbata ɗaya daga cikinsu, za a gwabza yaƙi irin wanda aka gwabza a lokacin da aka kai ma Indiya hari a yankin Pahalgam a nan ƙasar Indiya, wanda aka kwashi kwanaki ana gwabza mummunan yaƙi, amma daga ƙarshe a yaƙin Pakistan ta samu nasara saboda ta ragargaji Indiya ƙwarai da gaske, ta zubo mata da jiragen yaƙi aƙalla guda bakwai, wanda biyar daga cikin su Rafale jets ne ƙiran kamfanin ƙasar Faransa, wanda har hannun jarin wannan kamfanin sanda ya ƙoƙarin faɗi. Ku following, ku liking, ku sharing, musamman page ina na Facebook da TikTok, Mamu Yusuf Bamalli. In akwai sauran ƙarin bayani za mu kawo muku. Na gode. Ni a yau da daddaren nan kirana ga hukumar yada labarai na Najeriya, wato NBC, Nigerian Broadcasting Corporation, tunda tana ƙarƙashin ministan harkokin yada labarai ne, ita agency ne, amma suna aiki tare, wato Muhammad Malagi. Gaskiya abubuwan da kafan yada labarai na Arise take yi ya take dokokin yada labarai na Najeriya, gaskiyan magana, musamman a shirin da su Rufai Usaini suke yi da safe. Wannan bawan Allah yana yada maganganu na ƙarya ga gwamnatin Najeriya kuma ga al'ummar musulmi na Najeriya. A duk maganganun shi yana ƙara justifying maganan cewa Kristoci kaɗai ake kashewa a Najeriya, wanda shi ba a arewa yake ba, a Lagos yake zaune, ɗan asalin jihar Edo ne. Kuma har ma yakan yi kirarin cewa shi a dangin shi ma duk musulmai ne, sunan shi ma na musulmi ne, kaza kaza kaza. Mu duk wannan ba damuwan mu ba ne. Mu ba mu goyon bayan kashe Kristoci, ba mu goyon bayan kashe musulmai, kai wanda bai da addini ma mu ba mu goyon bayan kashe shi. To amma akan maganan da shugaban ƙungiyar tarayyar Afirka ya yi, Mahmud Yusuf, da ya ƙaryata maganan shugaba Donald Trump, zan kawo report ɗin gobe. To amma mene shi akan togewa da yake yi cewa akwai Christian genocide, dole su kaɗai ake kashewa a Najeriya.
Shine muke cewa ba a yi mana adalci ba. Ya soki stand da maganan da Supreme Council of Islamic Affairs suka yi akan ƙaryata maganan, da irin yadda aka yi concocting da doctoring ɗin maganan, aka caccanza maganan, aka canza mata tsari. Har da magana akan Professor Amupitan, shugaban hukumar zaɓe, shi ma da ya ƙarya, ya ƙage, ya je ya tsatsara maganganu ya tura ma Amurka. Muna ƙara kira ga gwamnatin tarayya ta sauke shi, saboda ba zai taɓa yin adalci ba. Amma gidan talabijin na Arise, gaskiya gaskiya, musamman shirin su Rufai Usaini, ku yaɗa wannan maganan sosan gaske. Tana yaɗa ƙarya a kanmu, kuma ba gaskiya ba ne. Mu maganan da muke cewa ana kashe Kiristoci a Najeriya, ana kashe Musulmai a Najeriya, wanda bai da addini ma ana kashe shi. Shi ɗan bindiga ba ruwan shi da addininka, ba ruwan shi da ƙabilanka, zai kashe ka. In kuɗi ne yana buƙata, in bai samu ba zai kashe ka, zai kwashe iyalanka, za a yi ma wanda za a yi mawa fyaɗe, a wulaƙanta wanda za a wulaƙanta. Amma menene zai sa a kalle mu, mu mutanen arewacin Najeriya, mu Musulmai, a ce wai kawai Kiristoci kawai ake ma kisan gilla a Najeriya? Wannan ƙarya ne, ba gaskiya ba ne. A shekaran 1999 zuwa shekaran 2007, shugaba Obasanjo yana shugaban Najeriya. In ba ku manta ba, bayan da aka dawo mulkin demokradiyya 1999, gwamnan jihar Plateau Joshua Dariye yake gwamnan jihar Plateau, wanda aka samu rigiman addini a ƙarƙashin shi a nan Plateau, a Yelwan Shendam. Wannan record ɗin yana nan, duk wanda zai ƙaryata ni, record ɗin na nan. Ƙungiyar ba da agaji na Red Cross ta kawo report cewa an kashe sama da mutum 600 Musulmai a Yelwan Shendam. Record ɗin yana nan, bayan da za a ce za a goge shi ko wani abu. A Yelwan Shendam sama da mutum 600 aka kashe Musulmi. Wannan ba genocide ba ne? Waye ya raising? Waye ya ce wani abu? A kwana-kwanan nan, ba da daɗewa ba, akwai mutane da suka bar Zaria a kan hanyarsu na zuwa Kwamfang a nan Plateau, a Mangu aka tare motansu aka kashe mutum 12, wanda gwamnan jihar Kaduna, in zai kalli wannan bidiyon nawa, ya sani. Ya je ya samu victims ɗin da suke asibiti wanda aka kwantar da su, ya yi magana da su. Sarkin Zazzau Malam Ahmadu Nuhu Bamalli ya shiga magana, har gwamnatin Plateau ta ba da haƙuri. Kada ku manta, akwai mutanen da suka bar wurin maulidi daga Bauchi a shekarar 2001 zuwa Plateau, sun zo wucewa aka tare su a the same Mangu, aka kashe su gaba ɗaya, mutum 21. Wannan ba kisan kiyashi ba ne? Kada ku manta, akwai lokacin da General Idris Alkali yana tafiya a nan Jos ɗin, a wani gari da ake ce ma Duradu, na tuna Duradu, nan mutanen Mangu ne suka kashe shi, aka turbutsa shi a wani wuri. Motoci haka da aka zo neman gawan shi, ake tsamo motoci masu yawa da gawawwakin mutane a cikin wani pond, wani kamar rafi, kamar rijiya. Wannan ba kisan kiyashi ba ne? Kada ku manta, a nan the same Plateau aka bi wani rigan Fulani a nan Mangu, aka je aka duk abin da suke da shi, sanda aka kashe shanayen, aka ƙwace na kwacewa, aka kashe mutanen gaba ɗaya, wurin mutum 31. Kai, in na ce zan kawo muku wannan record ɗin ba lokaci, suna kaina, zan kawo su da yawa, ina nan ina rubuta su. Amma kuma mu sai a zo sai a riƙa mana ƙarya, a riƙa mana ƙage, saboda Jama'atu Nasril Islam ba ta yayatawa, Supreme Council of Sharia in Nigeria ba su yayatawa. Su ƙungiyoyinsu na kan ina girmama su, suna burge ni, suna aikinsu yadda ya kamata. Tun daga ward suke raising issue din zuwa local government, daga local government zuwa state, daga state sai sun kai national. Amma mu gaba ɗaya ana kashe mana mutane, kawai mai unguwa ko hakimi ko sarki zai ce a tattaro, a tattaro, a tattaro, za a je za a rufe su, shike nan labarin ya ƙare. Amma su sai sun kira 'yan jarida, an yi assembling mutanen, an yi wani allo na musamman, an rubuta sunansu, an yi bayanin kowa, sannan a kira 'yan jaridu na gida da ƙasashen waje su yayata daga nan har Vatican, har Amurka, har Ingila, har Rome sai ya tafi. Amma mu iyaka namu, iyakan ƙauyen, a binciken da muka yi mun gano cewa kisan da aka yi a arewacin Najeriya kashi 80 ba a reporting, kashi 80 ba a reporting.
Za a je Zamfara, a kullum kwanan Allah Ta'ala an yi estimating sai an kashe mutum 30 a Zamfara, kullum kwanan Allah Ta'ala. A Katsina, a nan yankin Kaduna, duk da abin ya yi sauƙi, a gabashin Sokoto, in ka je Sabon Birni, Goronyo, zuwa wurin su Isa, ka ɗauka wuraren Gumi har ka kai Zuru, ana fuskantar wa'innan matsalolin. Amma mu waye raising, waye ce wani abu? So ai adalci, mu adalci muke so. Ba mu yadda da kisa ba, mu ba mu yadda da a kashe kowa ba, amma in aka zo furta magana, ai adalci. Reverend Matthew, Father Matthew Hassan Kukah ya yi magana akan wannan abin, ya yi adalci, ya san ba gaskiya ya faɗa ba. Duk ga sauran limaman addinin Krista su fito su yi adalci. Akwai wanda na ji gaskiya sun yi ƙoƙari, na ga wurin mutum biyar sun fito sun yi ƙoƙari sun ƙaryata maganan. Limamai ne na addinin Krista, amma mene? A yi adalci a magana in za a yi. Ku following, ku liking, ku sharing. In akwai wani ƙarin bayani za mu kawo muku. Na gode.